Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu sake saduwa da ku a wannan lokaci. A wannan bidiyon, insha Allah, muna ɗauke da wani platform yau wanda suke biyan mutane kuɗi ta hanyar referral da kuma ta hanyar spinning. Wato ko da baka yi referral ba a wannan platform ɗin, insha Allah za ka samu kuɗi a ciki, kuma in Allah da za ka yi dropping ɗinsa zuwa bankinka. Insha Allah ka biyo mutum daga farkon bidiyon na har ƙarshen sa. Dan uwa, insha Allah za mu nuna maka yadda za ka buɗe wannan platform ɗin, kai register sa, sannan ka je ka danna spinning ɗin da za su baka coins ɗin da za ka juya shi zuwa naira, ka sauke shi zuwa bankinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Da Allah, idan zuwanka na farko kenan wannan channel ɗin, muna roƙon ka danna alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar liking, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ta yadda da mun ɗaura sabon bidiyo a wannan YouTube namu za ka dinga samun alert ɗinsa a cikin wayarka. Kamar yadda kuke gani, mun yi wani bidiyo da ya wuce kwana sati 2 haka wanda suka yi ta bamu recharge card muna sa a wayanmu. So wannan directly har cikin bankin ka zaka iya tura kuɗin, sannan kuma zaka iya sauke shi a matsayin recharge card. So da Allah, idan wannan zuwan ka na farko ne, ka danna mana alamar liking, ka danna mana alamar ƙararrawa. Mu shiga
So kamar yadda kuke gani, yanzu zan je in buɗe inda nawa link ɗin yake, sai in shiga. Amma kar ku manta, na ce zan ajiye muku link ɗin a description na bidiyon nan. Ga wanda yake cikin WhatsApp group namu kuma zai samu link ɗin a cikin WhatsApp group namu, insha Allah zan ajiye. So idan ka bi link ɗin, kaga wannan fuskan ita ne fuskan da zai buɗe maka. So wannan guri da ka gani, nan ake saka phone number. Wannan kuma in ka sa phone number, zaka dan danna koren nan, zai turo verification, sai ka sa na tsakiyar nan. Wannan na uku kuma shine ake saka password. So amma da farko na phone number nan zaka sa kamar haka, zaka jera phone number ka a gurin. So yayin da ka gama jera phone number ka, zaka dan taba wannan koren din don su turo maka verification code akan wannan layin da ka sa musu. So amma ka tabbatar layin yana kan wayar ka, dan uwa. Kun ga verification nawa ya shigo kamar haka. So zaka iya yin copy. Bari mu gani ko za su bada dama an yi copy a pasting. Bari mu gani, a nan ne dai inda za ka yi pasting din. So ba su ba da dama a yi pasting ba. Ok, muna gaban kwafe shi daidai ba. Ok. Sai ka zo sai ka dawo cikin message ɗinka, just kawai ka ɗauko shi, sai ka ɗauke shi, gashi nan, sai ka ɗauki, sai ka zo sai ka, in dai ka gane ko guda guda shida ne, kaza kaza kaza, sai ka ɗauko, sai ka zo sai ka saka. To kamar yadda kuke gani, gashi nan ina jera shi haka. So already kun ga shine wannan passport verification code da suka turo min akan layina. So sai in danna kawai, na gama sawa, sai ka taɓa register. Ko da yake bari mu koma farko dai. So kamar yadda kuke gani dai, gashi nan dai, farko dai phone number za ka sa. So idan ka saka phone number, abu na biyu da za ka yi, za ka ɗan taɓa koren nan ne. So da ka ɗan taɓa koren nan, sai ku kula da kyau, za ku ga message ya shigo a saman screen ɗin nan. Kun gan shi? Sai ka yi kwafin ɗinsa, ko kuma ka kalle shi da kyau, in ka iya ka ɗauke shi a kayi, sai ka rubuta kawai. So kamar yadda kuke gani, na yi kwafin, na ɗauke shi a kayi, gashi ne, sai in rubuta shi. So yayin da na gama rubuta shi, kun kalli, sai in zo sai in saka password. To nan password ana so kai creating ɗin password naka wanda ko da ka canja waya za ka iya log in ɗin cikin wannan application ɗin. Wato ko da ka canja waya, in ka tashi buɗewa kawai za ka saka wancan lambar wayan ne, sai ka saka wannan password ɗin da nake sawa, sai ka buɗe kayanka. So shine amfanin wannan password ɗin. Sai ka danna register kawai. Yauwa, sai ka danna register. So yayin da ka danna register, kaga zai buɗe maka guri kamar haka. To ina baka shawaran in ka zo ka danna nan gurin saboda ya maka saving ɗinsa. So nan alaman da kuke kallo, gashi nan sun nuna waɗanda suka yi winning ɗin kuɗi mai yawa a wannan platform ɗin satin da ya wuce. Gashi nan suka ce "Top winners last week". Ga wani ya samu kusan miliyan 1 da wani abu, ga mai 130,000 da wani abu, ga sunan dai kala kala. So abin da za ka yi idan ka shiga ka gama rijista, to nan fuskan zai nuna maka kamar haka. So in ya nuna maka fuskar kamar haka, sai ka shiga wannan guri, sai ka zo ga nan na farko tsakiyar nan, sai ka shiga wannan ɗan sign in ɗin nan, sai ka taɓa shi. So idan ka taɓa shi, kaga zai baka coins guda 2,000. Wannan na farko kenan na buɗewa. So idan ka taɓa shi, sai ya kawo ka nan guri kamar haka kuma. So in ya kawo ka guri kamar haka, wannan gurin da kuke gani shi za ka yi ta taɓawa har sai ka taɓa shi sau 10. Wannan abun yana juyawa. Idan ya juya, in ya tsaya akan 100,000, 100,000 nan za su baka garanti. So kun ga ya tsaya akan ₦40. So amma ka sani gaskiya akwai 10,000, akwai 5,000, duk inda ya tsaya kuma hakan za su baka.
So amma ka sani gaskiya, idan guri masu kuɗi dai wannan bai cika tsayawa ba, bai cika tsayawa gurin nan ba. Mafi yawa zaka danna sai dai ga yana tsaya a 100, 150, ₦40, ₦80. To ko haka ne, yanzu kun ga nan ₦20 ya tsaya mu. So haka zaka yi ta danna spinning ɗin nan, yana yi, yana yi, sai ka dinga dannawa har sai ya ƙare. Nan gurin da kuke kallo, tsaya bari nuna muku gurin da yanzu kun gana adadin coins ɗina da yake ƙara mu. Nan kuma shine adadin dannawan da ya rage mu. Kun gane? Sai ka ci gaba da dannawa, ka ci gaba da dannawa. So duk inda ya tsaya, so kamar yadda nuna muku, wa'yancan wanda suka yi winning kuɗi da yawan nan, so duk a nan gurin suka yi winning ɗin, ba a wani guri ba ne, a nan gun spinning ɗin nan ne. Idan kai sa'a ya tsaya maka akan 100,000 nan, tabbas za su baka, suna bayarwa. Sai dai gaskiya ba kowa ba ne yake samu, ko ba gaskiya, amma abin sa'a ne, za ka iya samu. Kun ganin zai iya tsaya ma inda ba za ka samu ko sisi ba, za ka rubuta "try again", sai ka sake tabawa. So idan spinning ɗin ya ƙare, za ka sake fita ne sai gobe kuma 24 hours. Amma idan kai referral, suna ba ƙara ba mutum spinning, ka gane? Idan kai referral ɗin mutum, za su ƙara baka spinning yadda za ka zo ka sake tabawa, ko da Allah zai taimake ka samu mai kuɗi da yawa inda zai tsaya daidai na kuɗi da yawa. So kamar yadda na gaya muku, platform nan legit ne, ana cire kuɗi directly zuwa banki. Kada ka yi wasa da wannan platform ɗin, ɗan uwa. Idan dai har ka ganin ₦100 suka bani, idan dai har ka samu, to yanzu spinning nawa kun ga kamar da yadda kuke gani, ga dai spinning nawa ya riga ya ƙare. So kamar yadda kun gani, kun inda aka rubuta "remaining draws" ɗin nan, kun ga gashi nan babu komai, ya saka zero a nan gurin. So spinning nawa ya ƙare kenan. So ga kuma adadin coins ɗina, kun gane? So wannan my coins ɗin nan, gashi nan ina da guda 2,000. So coins ɗin nan su kansu zan iya amfani da su in tada spinning ɗin nan yayi aiki. Amma bari in dawo da ku baya dai in sake nuna muku idan inda na shiga ya kawo ni gurin spinning ɗin nan, dan kamar na yi abin da sauri sauri. So bari in dawo fuskan application ɗin kamar yadda kuka sani. So gashi nan dai, nan ne asalin fuskan application ɗin. To inda na danna ya kai ni gurin spinning ɗin nan, na san wasu za su iya tambaya. So gashi nan, wannan abin da ke dan juyawa shi zaka danna, shi zai kai ka gurin spinning. Kun gane? So shi zai kai ka gurin spinning. So kamar yadda na nuna muku, abu mafi mahimmanci a nan kuma bayan wannan wanda zaka yi shine sai ka zo suka taɓa me ɗin nan, wato me. To a nan zaka samu gurin da zaka saka cikakken information naka. So ga shi kansa account ɗin, gashi a nan gurin, ga coins ɗin da nake da shi. An na zuwa. Okay. So ga shi dai nan, sai ka ga gurin account nan kamar da kuke gani, ga nan account na, ga withdraw, ga deposit. So zaka iya sa kuɗi ma a nan ka yi wasu abubuwa kamar irin su subscription na wani TV ka ko wani abubuwa da haka. Akwai abubuwa manya-manya a platform nan. So amma gaskiya wannan ƙaramin bidiyo muke so mu short akan yadda mutum zai dan samu dan kwabban kashewansa a ciki. So kamar yadda kuke gani, nan ne zaka danna withdrawing matuƙar kuɗin ka ya kai yadda zaka cire. Amma kar ku damu fa, shi wannan platform din ba wai sai ka tara kaza zaka ci a in ka tara kuɗi koya ne zaka iya cirewa a cikin wannan platform din. So kamar yadda kuke gani, zaka zo nan gurin, sai ka taɓa kan number wayar kan nan domin sai kai ka gurin da zaka yi adding wayannan abubuwa. So yayin da ya buɗe maka fuskan nan, ni na riga na yi adding ɗin information nawa. Kun kalle, zai nuna maka nan gurin. Ok, sorry, ba saman nan ba. Zai nuna maka nan gurin, sai ka saka masu, sai ka taba. Kana taba zai nuna maka gurin da zaka sa first name da second name. Sai nan gurin gender ɗinka, kana taba zai nuna maka male and female, sai ka ɗauka. In mace ne sai ki ɗau female, in namiji ne sai ɗau male, daidai da jinsin ka yake so. Nan ukun nan kuma shine date of birth. Kana taba za su nuna maka date of birth naka, sai ka zaɓi date of birth naka daidai, sai ka samu su. Kar ka damu ko da ma ba daidai bane, ba wani matsala bane. Sai nan kuma na uku, na huɗu, sai kuma sai ka sa musu Gmail. So yanda ka sa musu Gmail, nan kuma za su tambaye ka state ɗinka. Da ka danna state ɗinka, za ka ga local government ɗin state ɗinka, sai ka zaɓo local government ɗinka a ciki. Kana zaɓa zai ɗan nuna maka wani guri a nan gurin ya rubuta saving haka a nan sama, sai ka danna saving ɗin kawai. Da ka yi wannan information ɗin naka zai fito full kenan a cikin abun naka. So kamar yadda kuke gani, idan withdrawing za ka yi, nan gurin kawai za ka taɓa. So da ka gama saka wancan cikakken information ɗin da ka saka, so shine za ka iya yin withdrawing. Sai ka danna nan gurin withdrawing, in withdrawing za ka yi. So kamar yadda kuke gani, kun ga bank direct zuwa zai kai ka zuwa bank naka. So sai ka taɓa nan gurin, za ka taɓa. Yayin da ka taɓa, sai ka nemo sunan bankin ka. Misali yanzu sai ka nemo sunan bankin ka, sai ka saka. Misali yanzu bari mu ce Fidelity Bank.
So idan ka saka sunan bankin ka, sai ka zo nan sai ka sa musu account number ka. Sai in ka sa account number ka kuma, sai ka zo sai ka saka adadin kuɗin da yake account ɗinka nawa ne. So sai ka saka a nan gurin. Kamar yadda kuke gani, nan gurin banki za ka zaɓa, nan kuma account number, nan kuma adadin kuɗin da za ka yi withdrawing ɗin. Kana dannawa za ka danna next na, shikenan za su tura maka kuɗin zuwa bankin ka. So wannan na nuna muku ne saboda ni a yanzu kuɗin nawa ba wani kuɗi ne na kirki ba da zan yi withdrawing. So amma ku sani, idan kai referral za su ƙara maka wannan kuɗin. Sannan duk bayan kwana ɗaya za ka je ka yi spinning ɗin nan domin ya ƙara adadin yawan kuɗin naka. So kamar yadda kuke gani, nan shine fuskar app ɗin. So idan kana so ka nemi link naka wanda za ka yi sharing ma mutum, so nan gurin da aka rubuta promotion nan shi za ka taɓa. So yayin da ka taɓa shi, zai buɗe maka guri kamar haka. So yayin da ya buɗe maka guri kamar hakan nan, sai ka zo sai ka taɓa wannan na tsakiyar, wannan mutum mai alamar mutum da ɗan riga yellow nan, sai ka taɓa shi. So yayin da ka taɓa shi a nan, za ka samu abu na referral link ɗinka, wato wanda za ka tura mutane kai inviting ɗinsu. So kamar yadda kuke gani, da ka gama rijista, wannan shine abin da suke ba mutum, 19,540. So kamar yadda kuke gani, suka ce more to win, more to withdraw. So abin da zan ƙara kawai a nan, idan har wancan naira 18 ɗin nawa ya ƙari ya je naira 500, kun ga zai cika ta nan gurin kenan. To nan gurin zai zama 20,000, to zan iya withdrawing ɗinsa, abin da suka ce kenan. So amma kar ka damu, ko da ma baka damu da sai ka cika ka yi withdrawing 20,000 ɗin ba, gashi nan idan kana app ɗin ma za ka dinga ganin mutanen da suke yin withdrawing a yanzu yanzu hakan nan. Za ka ga abin yana fito a saman screen ɗinka, duk wanda ya withdrawing. Kun kalla, ga wani ya yi withdrawing ɗin 20,000 yanzu yanzu nan. So wannan application ɗin legit ne, na gaya muku, na gaya muku, ku tabbatar kun yi wannan abin idan dai har kuna son. Ga wani ma kun kalli ya yi withdrawing yanzu yanzu. So application ɗin ana withdrawing anytime, ana withdrawing a cikinsa. So wannan ɗan abu nan ɗin suna buƙatar kawai in cika ta kuɗin nan ya zama 500 ne ta hanyar referral na mutane, kawai zan yi withdrawing ɗin kayana directly. So abin da za ka yi in ka zo nan, sai ka danna invite friend ɗin nan, sai ka danna shi. Yayin da ka danna shi, to ga platform, ga midiyoyi, media inda zaka tura wa mutum kenan. So in a Facebook ne, gashi nan, a WhatsApp ne, gashi nan, sai ka bi. In kuma a message ne, gashi nan, zaka iya tura mutum shi a message. Kamar misali yanzu haka, sai mu shiga message haka. In kana so ka yi copying abin ma kenan, so zaka iya kai shi ta message. So yayin da kai shi ta message, sai ka ɗauki, sai ka zaka iya saka wani number haka ko ka ɗau wani number haka, ka yi kamar wannan zaka tura. So sai ka yi copying abin a nan gurin. Kaga a nan gurin suna ba da dama a yi copying, saboda a can babu daman ka yi copying. Sai ka yi copying ɗinsa. So yayin da ka yi copying, sai ka je in ma Instagram ne, in ma menene, sai ka je ka yi wa mutum sharing ɗinsa. So idan kai sharing ɗinsa, kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin, app ɗin, a link ɗin platform ɗin. So kamar yadda kuke gani, yadda za ka yi ka samu wannan application ɗin shi ma a cikin nan ɗin ne duka, still za ka samu wannan application ɗin. Yau bari ya ɗan dawo baya sai in nuna muku inda za ka samu application ɗin. So zan koma can baya kenan. So idan na koma can baya, ga wani guri a saman nan inda za ku duba, gashi nan a saman nan, gashi nan an saka downloading. So shi za ka taɓa, kana taɓa zai kai ka, sai kai downloading ɗin application ɗin. So yayin da kai downloading ɗin application ɗin, kawai login za ka yi. Idan dai har ka danna wannan gurin na nuna maka next ɗin, da ka je gun login ma ba sai ka rubuta ba, kana taɓa za ka ga Gmail ɗinka ya fito maka da abun, sai ka taɓa, sai kai login. Da ka shiga, sai ka zo kai abubuwan da suka kamata a ciki. So sannan yanzu bari mu taɓa get coin nan. So kamar yadda kuke gani, wannan shine na 1D. Ina fatan kowa ya ga inda na shiga nan gurin da aka saka get coin ɗin nan, gashi shine duk bayan kwana ɗaya zaka taɓa, zan ka je shi ma nan kai mining, ai kai abin spinning. So yanzu zan taɓa shi kamar yadda kuke gani, nan gurin na farkon nan zan taɓa shi. So yana taɓa shi, kun kalla sun ce mun sign in, sai in taɓa nan gurin sign in ɗin nan. So ina taɓa, kun kalli sun bani sign in successful, sun bani coins guda 3,000. Sai in taɓa nan kuma spin to win. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya kawo ni nan gurin. So amma nan sun kawo ne kawai, amma just awannin da zan yi su ƙara bani wannan bai yi ba. So just sun kawo ni ne dai, gashi nan coins ɗina. So amma misali ina zuwa get coin, bari mu ga shi get coin nan me zai bayar ne an taɓa. Ok, nan zai dawo da kai gurin ruf. Ok, bari mu ga spin to win. Ok, So wannan dai duka wani short method ne. So insha Allah za mu yi bidiyo na biyu akan wannan platform ɗin don mu ƙara cikakken bayani ma waɗanda ba su gane wasu abubuwa a ciki ba. So amma dai wannan bidiyo ne na farko, ka bi shi tun daga farko har ƙarshe don ka samu ka yi rijistan sa. Wannan application ɗin yana da kyau, yana da kyau sosai, ana biya. So jama'a, idan wannan zuwan ka na farko ne wannan channel ɗin, muna roƙon ka danna alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗora bidiyo za ka samu notification ɗinsa a cikin wayarka.
Sannan kamar yadda na gaya muku, insha Allah za mu yi bidiyo na biyu akan wannan application, saboda akwai abubuwan da ya kamata mu bincika muku, mu bincika ba mu bincika ba, saboda wannan bidiyon zai iya yin tsayi in muka ce sai mun nuna komai a ciki. So amma insha Allah kai subscribing din wannan channel din, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da mun yi bidiyo na biyu za ka samu notification ɗinsa a wayarka insha Allah.
Ta yadda da mun ɗora bidiyon za ka gan shi akan wayarka insha Allah. Assalamu alaikum.